الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 73 a cikin wannan sura, suratu Yunus, daidai inda muka kammala magana akan annabin Allah Nuh alaihi salam. Fakazzabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulk waja'alnahum khala'if wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 74. Na'am.
أعوذ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, sannan muka turo da manzanni bayansa, wato bayan annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu shine farkon manzo da aka taba turowa a bankasa. Tsakaninsa da annabi Adam alaihi salam shekara 1000, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ba da labari. To daga baya annabi Nuhu kuma aka ci gaba da turo da manzanni ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, manzannin suka zo wa mutanensu da hujjoji da mu'jiza. Fama kanu liyu'minu, amma mutanen ba su yi imani ba, bima kazzabu bihi min qabl, ba su yi imani da abin da suka karyata ba tunda. Allah ce kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, kamar haka ne ko muke sanya rufi ala qulubil mu'tadin, a bisa ga zukatan mutanen da suke masu ƙetare iyaka. Sai ce
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Summa ba'athna min ba'dihim Musa, bayan shuɗewar waɗancan manzanni sai muka turo da Annabi Musa alaihi salam. A nan gurin ba a bayyana mana sunayen manzannin da ke tsakanin annabi Nuhu da Musa ba. An ce dai kawai summa ba'athna min ba'dihi rusulan a ayar da muka gabatar kenan. To amma za mu iya fahimtar cewa waɗannan manzanni da suka zo bayan annabi Nuhu su ne annabi Hud da kuma annabi Salih, kamar yadda Allah ya zano su a waɗansu wuraren. Kamar cikin kisar annabi Shu'aib da yake cewa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Wannan sai nuna manzannin da ke tsakanin annabi Nuhu da Annabi Musa su ne annabi Hudu da aka turo shi zuwa ga Adawa, Annabi Salihu da aka turo shi zuwa ga Samudawa, sai annabi Lutu alaihi salam. To su ne Allah ke cewa thumma ba'asna min ba'dihim Musa, bayan waɗancan manzanni sai muka turo da Annabi Musa wa Harun da dan uwansa Harun alaihi salatu wassalam ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da mutanansa. Bi ayatina, sun zo da hujjoji wanda muka ba su da mu'jiza, amma fastakbaru, sai fir'auna da mutanansa suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane masu laifi dan ba su karɓi saƙon da Annabi Musa ya zo da shi ba.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu min indina daga wurinmu, wato gaskiya ta zo wa fir'auna shi da mutanansa wadda muka turo Annabi Musa da ita, qalu sai suka rinka cewa inna hadha la sihrun mubin, ai wannan abin da ka zo da shi sihiri ne mabayyani.
In ba haka ba, yaya zaka jefar da sanda ta jirkice ta zanto macijiya ko murci babban maciji? Yaya za a yi ka sanya hannunka tsakanin hamata ka fitar da shi ya rinka kyalle kaman walƙiya? Wannan sihiri ne kawai ka zo da shi. An gane ko? Qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da su, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum? Yanzu wannan shine za ku rinka faɗawa gaskiya yayin da ta zo muku? A maimakon ku yi imani sai ku rinka faɗin magana irin wannan? Shine ansar ku, shine mayar da martanin ku? A sihirun haza, shin yanzu wannan sihiri ne na zo da shi? Wala yuflihu sahirun, ai mai sihiri baya cin nasara. In har sihiri ne zai bayyana gare ku nan gaba, in ma ba sihiri ba ne ba zai bayyana gare ku a nan gaba. Domin mai sihiri dai ko da ya fara farkon al'amarinsa, ƙarshen al'amari ba nashi ba ne, sai an ci nasara a kansa.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Wanda baya son ya karɓi gaskiya ko yaya sai ya nemi wani dalili da zai fake da shi. Zai iya tuhumar mutumin da ya zo da gaskiya cewa ka zo da sabon abin da ba mu gaje shi a iyaye da kakanni ba, ko ya tuhume shi da cewa kai mai neman girma ne, iko kake so, mulki kake so. Wannan shine ka'idar wanda ba sa son gaskiya, sai sun tuhumi shi mai gaskiya. Da haka kalu sai suka ce, aji itana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, shin yanzu ka zo mana ne dan ka kautar da mu daga abin da muka sami iyayenmu akai? Wannan shine makasudin ka? Abu mun gada iyaye da kakanni, haka kawai ka zo ka ce mana babu kyau, bayan da can ba ta faɗa mana haka ba. Abu na farko da suke tuhumar sa kenan. Wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi, kuma ya kasance mulki a cikin ƙasa ya kasance gare ku ko biyu, kai da dan uwanka Haruna. Yanzu kun zo dan ku ƙwace mana mulki, mutane na bin mu, ku raba mu da su, wannan shine manufar ku? Wa ma nahnu lakum bimu'minin, in dai wannan shine manufar ku, mu ba za mu yi imani da ku ba. Sun faɗi wannan dan su wautar da hankalin sauran jama'a, amma in ba haka ba su da kansu sun san manufar Annabi Musa ba neman mulki ba ne ba, manufar dan uwansa Haruna ba neman mulki ba ne. Amma in ba su yi haka ba, ba za su tunzura magoya bayan su ba dan aiwa Annabi Musa bore. Ko ya sai sun yi dabara, sai sun yi wata siyasa dan mutane su goyi bayan su akan abin da suke so su gina su akai.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wa qala fir'aunu, sai fir'auna ya rinka kira da babban murya cikin fadarsa yana cewa mabiyansa, ituni bi kulli sahirin alim, ku je ku kawo mun dukkan wani sihiri, wani mai sihiri wanda yake masani. Yace tunda dai Annabi Musa sihiri ne ya zo da shi, a je a binciko masa masu sihiri da ke cikin kasarsa, a ƙauye, a karkara, duk inda suke. Falamma jaa as-saharatu, yayin da aka taro masu sihiri suka zo, qala lahum Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da su, alqu ma antum mulqun, ku fara jefa abin da kuke da niyan za ku jefa da sihirin ku. Sun zo da igiyoyi da sanduna, su ma dai tunda sun ce wa Annabi Musa zo da sanda, su ma sun zo da sanduna, za su jefa su ma ta yi motsi a gani. In dai wannan ne su ma sun iya, saboda haka suka zo da kayan sihirin su. Annabi Musa ce, alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke da nufin jefawa. Falamma alqaw, yayin da suka jefa abin nan da suka jefa, qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, ma ji'tum bihi sihr, abin da kuka zo da shi sihiri ne, ba zai dore ba. Inna Allah sayubtiluhu, lalle Allah ta'ala sai ya lalata shi. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya inganta ayyukan mutanen da suke masu barna. Babu yanda za a yi ya ɗauki mutumin da yake mai barna ya ɗora shi akan wanda yake mai gaskiya. Lalle Ubangiji ta'ala wannan ba ɗabi'arsa bace ba, shine la yuslihu amal al-mufsidin.
Muna tafiya a gurguje dan na san bara lokacin da muke cikin suratul A'raf mun yi bayanin wannan abubuwa da suka gudana dalla dalla ga waɗanda suka halarci darussan bara. Sai Allah ce
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, kuma lalle Allah zai tabbatar ma da gaskiya nasararta bi kalimatihi da kalmominsa, ma'ana da hukuncinsa da ya zartar cewa lalle gaskiya za ta yi nasara. Walau karihal mujrimun, hakan kuwa zai tabbata ko da masu laifi ko da kafirai ba sa so sai hakan ya riga ya tabbata.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Fama amana li Musa, babu wanda ya yi imani da Annabi Musa alaihi salam illa zurriyatun, sai waɗansu yara matasa min qaumihi daga cikin mutanensa banu Isra'ilawa, ala khawfin min fir'auna, su ma sun yi imanin amma suna jin tsoron fir'auna, don haka suna ɓoye imanin su, ba su san a gane su. Shine ala khawfin min fir'aun, bisa ga jin tsoron fir'auna wa mala'ihim da kuma mutanensu, an yaftinahum, dan kada a fitine su, wato kar a ije su daga, kar a ture su daga gaskiyar da suka yi da ita, dan haka suke ɓoye imanin su. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi, lalle fir'auna mutum ne mai girman kai a cikin ƙasa, dan ba girman kai mutum yayi da'awar Allah ta kai ce an rabbukum al'ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Hamanu ala tin faj'al li Sarhan la'alli attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kazibin. Ba girman kan da ya wuce wannan ai, mutum yayi da'awar allantaka. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi, lalle fir'auna mai girman kai ne shi a ban kasa, wa innahu laminal musrifin, kuma lalle fir'auna ya kasance cikin masu ƙetare iyaka, ma'ana ya ƙetare haddi, ya yi nisa da tafarkin gaskiya ƙwarai da gaske. To wannan cewa ba wanda ya yi imani da Annabi Musa sai waɗansu zurriya. Zurriya ɗin nan su ne aka ce waɗansu yara matasa daga cikin banu Isra'ilawa waɗanda ba su da yawa. Sun yi wannan imani ala khawfin min fir'auna, bisa ga suna jin tsoron kar fir'auna ya gane sun yi imani, wa mala'ihim, kuma suna jin tsoron mutanensu. To shine malamai suka ce ya za su ji tsoron mutanensu bayan dukkan banu Isra'ilawa suna goyon bayan Annabi Musa alaihi salam. Lafazin wa mala'ihim zai koma ne zuwa ga shugabannin banu Isra'ilawa, ko kuma lafazin zai koma ne zuwa ga ‘yan fadar fir'auna irin waɗanda suke ziga shi kan al'amuransa. Lalle wa mala'ihim zai koma zuwa ga ‘yan fadar fir'auna, amma ba zai koma zuwa ga shugabannin banu Isra'ila ba. Tunda tarihi ya nuna a wannan lokaci gaba ɗaya banu Isra'ila suna tare da Annabi Musa alaihi salam. Illa iyaka akwai wanda cikin su ya samu ƙarfin bayyana imaninsa, akwai wanda bai samu ƙarfin bayyanar da imaninsa ba, ya ɓoye imaninsa a cikin zuciyarsa. Na'am.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salam yayi kira zuwa ga mutanensa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in har kun kasance kun yi imani da Allah hakikanin imani, fa alaihi tawakkalu, to a gare shi ne za ku dogara, in kuntum muslimin, in har kun kasance musulmai. Ma'ana matuƙar kun riga kun dogara ga Allah tare da cikakken yin imani da shi, ku daina ma razana cewa Fir'auna na da ikon cutar da ku, duk da ƙarfin mulkin sa kar ku damu, ko dai ku dogara ga Allah. Ka duba ƙarfin imani na annabi a nan gurin, yana tunatar da mutanensa daidai lokacin da suke jin tsoron dagutun da yafi kowane dagutu girma a duniya a lokacin, shine Fir'auna, mai mulkin da yafi kowane mai mulki girma, amma yake ce musu matuƙar kun yi imani da Allah ku dogara gare shi, babu abin da zai faru. Sai suka ce
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Faqalu, nan take ko sai suka ce, alallahi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka dogara. Rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, kada ka sanya mu mu zanto fitina ga mutanen da suke azzalumai. Me suke nufi da cewa kar a sa su su zama fitina ga azzalumai? Ma'ana kar ka ba su nasara akan mu su murkushe mu, kila wannan ya sa su fahimci cewa akan gaskiya suke, mu akan ƙarya muke, shi yasa suka ci nasara akan mu. An gane ko? Shine ma'anan rabbana la taj'alna, kar ka sanya mu zanto fitnatan lil qaumi zalimin, wato fitina ga waɗanda suke azzalumai. Wa najjina, kuma ka tsamar da mu bi rahmatika, saboda rahamarka ya Ubangiji, ka tsamar da mu min alqaumil kafirin, daga mutanen da suke kafirai sun kafirce maka, kai ne kawai kake da ikon tsamar da mu daga gare su. To daga nan.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأا لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Wa auhayna ila Musa wa akhihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam da dan uwansa Haruna, muka ce da su an tabawwa ali qaumikuma, ku je ku zaunar da mutanenku mabiyanku bi Misra, wato a Misra, buyutan, wato ku yi musu gidajen zama, wato inda za su killace kansu. Waja'alu buyutakum qiblatan, kuma ku sanya wurin alqiblar ku ya zanto gidajenku, ma'ana ba sai kun buƙaci ku fito waje ku yi sallah ba, dan kada Fir'auna da mutanensa su gan ku su cutar da ku, ya halatta ku yi sallah a ɓoye. Shine waja'alu buyutakum qiblatan, wato ku sanya alqiblar ku a cikin gidajenku, ba sai kun fito masallaci ba. Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Ma'ana duk yadda tsanani ya kai tsanani dai sallah ba a yin rangwamanta. Ba a cewa dan kana jin tsoron abokanan adawa an yafe maka sallah, ko tai ne dai ba za a yafe maka ba. Lalle ne ka je ko da a ɓoye ka je ka yi ta, in ma baka sami yancin ka fito fili ka yi ta ba. Shine ma'anan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salat. Waɗansu malaman kuma suka ce a abin da wannan aya take nufi, in dai kana cikin tsanani babu abin da zai baka agaji ka fita daga cikin tsanani irin yin sallah. Dan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Abinda duk ka tashi cimma, kake da buƙata, kake so ka cimma wannan abu, to ya wato babban abin da zaka nemi agaji da shi wajen cimma nasaran ka shine sallah. Shi yasa wajen istikhara annabi ya sunnanta mana akwai sallah, wajen buƙata akwai salatul haja, wajen tauba akwai salatul tauba, wajen menene a bukatu da dama na duniya ko waɗanda suka shafi lahira, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta mutum ya gabatar da sallah kafin ya roki wannan buƙatar a wajen Allah ta'ala. To kamar haka kuma duk da kuna jin tsoron abokanan adawar ku, tsayar da sallah yana ɗaya daga cikin abin da zai taimake ku ba za a ci nasara akan ku ba. Shine waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Kuma kai Annabi Musa kai bishara ga mummunai bisa ga cewa lalle akibar al'amari tasu ce, ko da a yanzu suna cikin tsanani, ƙarshen al'amari nasara za ta dawo kansu, kamar yadda bayanin kuma zai zo nan gaba. Sai Allah ce
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Bayan an riga an gabato da masu sihiri gaban Fir'auna kuma sun yi abin da ya gudana tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam, kuma Annabi Musa ya ci nasara a kansu, har masu sihirin ma suka zo suka musulunta. Fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
Duk wannan ya isa dalilai da zai sa Fir'auna ya karɓi gaskiya. Amma duk da haka Fir'auna ya ki karɓan gaskiya. Masu sihirin nasa ne aka zo aka ci nasara a kansu, a gaban shi suka yi imani, wanda ya kamata shi ya karyo amma ya ki karyowa. Sai kuma Ubangiji ya ci gaba da jarraba su, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Aka jarrabe su da tufana, shine ambaliyar ruwa. Wal jarad, aka jarrabe su da fari, sai kun yi amfanin gona a turo fari duk su zo su cinye. Wal qummala, aka jarrabe su da al qummal. Malaman tafsiri waɗansu suka ce al qummal shine kwarkwata. Duk tsaftarka, duk yadda ka kai da wanki da wanka, sai ka samu wannan kwarkwatan a jikinka. Ubangiji ya jarrabe su don ya nuna musu gajiyawar su, don su koma gare shi. Waɗansu suka ce alƙummal shine wani ƙwaro wanda yake cinye amfanin gona, kamar ƙwaro da ake samu ya zo ya lalata wake ko ya lalata gyaɗa. Bayan an riga an yi amfanin, an kai shi sto, an taskance shi, ƙwari ya zo ya shiga ciki duk ya lalata amfanin gona. Wadda kuma aka jarrabe su da kwaɗi. Waddama, aka jarrabe su da jini, mutum ya ɗebi ruwan sha zai sha ya ga ya zama jini. Duk wannan Allah ya ce ayatin mufassalat, ayoyi ɗaya ɗai, dalla dalla, daki daki. Lokacin da duk musiba ta faru sai su je wajen Annabi Musa, sai ayyuha sahir ud'u lana rabbak bima ahida indaka inna la muhtadun. Sai ya kai mai sihiri, roƙa mana Ubangijinka. Yau mai sihiri Allah yake kira? Ba sihiri ya ba Allah yake kira ba. Roƙa mana Ubangijinka dangane da alkawalin da yayi cewa zai iya yaye mana, in an yaye mu kuma za yi imani. Annabi Musa da yake mai haƙuri ne, roki Allah, Allah ya yaye kuma su koma kafircin sanada. Fattakbaru wa kanu qauman mujrimin. Haka suka yi ta yin al'amuran su. To da al'amuran suka ci tura, yayi duk iyakacin wa'azin da zai ya ga cewa ba a karɓa ba, to kawai sai daga hannu ya fara musu addu'a. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Lalle ka baiwa fir'auna wa mala'ahu, shi da mutanansa, zinatan, ka ba su kayan ado, sun mallaki zinariya da azurfa nasu da na iyalan gidansu, wa amwalan, kuma ka ba su dukiyoyi masu tarin yawa, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangijinmu, li yudillu an sabilik. Amma gashi ƙarshen al'amari shine sun kautar da mutane daga tafarkinka a maimakon su gode maka. A nan gurin lamul aqibati was sayrura ce kenan. Ba za ka ce ba li yudillu an sabilik domin su kauce daga tafarkinka, sai zanto Allah ya ba su ne don su kauce. Ma'anar ba za ta yi kyau ba ka ce Ubangiji ya bai mutum dukiya dan dan adam ya kauce. Sai dai ka ce li yudillu an sabilik, sai ya zanto ƙarshen al'amarin su kautar da mutane daga tafarkinka. Ita ce lamul aqibati was sayrura. Kamar da yake cewa lahu malakun yunadi kulla yawmin lidu lil mauti wabnu lil kharabi. Wa Ubangiji na da wani mala'ika wanda yake kira a kowace safiya yana cewa lidu lil mauti, ku haifa dan ƴaƴan su mutu, wabnu lil kharabi, ku yi gini dan ginin ya rushe. Shin akwai wanda yake haihuwa dan dan ya mutu ko dan dan ya rayu yake haihuwa? Akwai wanda yake gini dan ginin ya rushe? Amma abin da yake nufi lidu litakuna aqibatul mauludi al maut, wabnu litakuna aqibatul bina'i al kharab. Ku gina, ƙarshen dai ginin zai zo ya rushe. Ku haifa, ƙarshen abin da aka haifa dai zai zo ya mutu ne. Wato shine lamul aqibati was sayrura. Ya Ubangiji, ka ba su wannan, amma ƙarshen al'amari shine suna kautar da mutane daga tafarkinka. A wata qira'a li yadhillu bi fathil ya, ma'ana suna kaucewa su da kansu daga tafarkinka. Rabbana, ya Ubangiji, itmis ala amwalihim, ka shafe dukiyar da ka ba su su dawo talakawa, washdud ala qulubihim, ka hana su kwanciyar rai da walwala, tsananta mu zukatansu ya zanto ba su da kwanciyar hankali. Shine bakarariyar addu'a da ya musu. Fala yu'minu, domin ko ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba wadda take mai radadi. Annabi Musa alaihi salam ya ce wannan wa'azi ba zai amfanar da su ba, dan haka yanzu ba abin da ya rage ai musu sai la'anta. Sai ya ce
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Qala, sai Allah ya ce da Annabi Musa qad ujibat da'awatukuma, hakika an riga an ansa addu'ar ku kai da dan uwanka Harun.
Fastaqima, to kuma ku daidaita akan tafarki madaidaici. Wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun, kada ku bi tafarkin mutanen da suke ba su da ilimi. Ku da kuke da ilimi aka saukar muku da wahayi, kar ku yi aiki irin aiki na jahilai, kar ku yi aiki irin aikin na wanda bai sani ba, dan ku kuna da sani. A nan gurin akwai abin izina. Farkon addu'a dai Annabi Musa ne, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Wannan duk maganar Annabi Musa ce shi kadai. Rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Wannan aya na nuna mana wanda ya addu'an nan shine Annabi Musa shi kadai. Amma sai Allah ce kad ujibat da'awatukuma, an ansa muku addu'ar ku ko biyu. Mu ko mu ga yanda Haruna ya addu'a ba. To dan me za a ce an ansa musu su biyu bayan mutum ɗaya ne ya addu'a? Sai malamai suka ce shi Haruna yana cewa amin ne. Da Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, yana cewa amin. Rabbana liyudillu an sabilik, amin. Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim, ce amin. Wala yu'minu hatta yarawul azab, amin. Sai Allah ce kada ujibar da'awatu kuma an samu ku addu'ar. Wannan sai nuna idan mutum ɗaya ya tsaya yana addu'a, mutane ko da miliyan nawa ne su kuma suna cewa amin, to duka sun yi tarayya wajen addu'a. Ina fata an fahimta. Da wannan ayar ne waɗansu malamai suka kafa hujja, suka ce idan kana sallah a bayan liman ya karanta Fatiha sai ka ce amin, to kai ma kaman ka karanta Fatiha ne. Me kake nufi da amin ɗinka? Addu'ar da ya ce duk da ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce me? Amin. Ma'ana wai kai ma tamfar ka karanta Fatiha ne, yanzu ba abin ka bashin Fatiha akan ka. Yayin da liman ke karatun bayyane yayi karatu har ka ce amin lokacin da kake ji, kun yi tarayya wajen karatun Fatiha. Suka ce ga Annabi Haruna amin kawai ya ce, bai ce komai ba, Annabi Musa ne mai addu'a, amma Allah ce kad ujibat da'awatukuma, an samu ku addu'ar ku. Fastaqima, ku daidaitu kan tafarki madaidaici, wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun, kar ku bi hanyar mutanen da suke ba su da sani.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Da Allah ya yi nufin ansa addu'ar Annabi Musa alaihi salam sai ya umarce shi ya yi hijira shi da mutanensa. Annabi Musa ya tattara mutanensa cikin dare suka fita suka yi tafiya. Fir'auna bai farga ba cewa Annabi Musa ya fita ya sulale shi da mutanensa sai da gari ya waye. Bayan gari ya waye aka gane Annabi Musa ya gudu, sai aka yi shela cewa a bi su. Shine aka taro mutane, aka taro baradan yaki, aka haɗa runduna gamammiya wadda Fir'auna na ciki da kai suka tafi. Cewa inna la jami'un hazirun. Suka bi Annabi Musa alaihi salam shi da mutanensa. Sun je gabar teku, babu jirgin ruwan da zai wuce da su. Sun zo za su yo baya, ga kuma Fir'auna da mutanensa sun tafi. Saboda haka suka samu kansu cikin tsanani, su wanda suke tare da Annabi Musa, cewa to Ubangiji ya nufin halaka mu ne, gashi dai yanzu ba jirgin ruwa, mu koma baya kuma ga korar mutanen Fir'auna nan suna tahowa shi da mutanensa. Shine Allah ke cewa falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da jama'u biyu suka hango juna, sai mutanen Annabi Musa suke cewa inna lamudrakun, ai an riga an cin mana, an iske mu. Qala kalla, Annabi Musa ce a a ba iske mu ba, inna ma'i rabbi sayahdin, lalle Ubangiji na tare da ni da gudanarwarsa da iliminsa, yana tare da ni kuma da sannu zai shirye da mu yadda za mu yi fita. Fatan wannan ke da wuya, fa auhayna ila Musa an yadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa ya ce sandan nan taka Ɗauke ta ka bugi teku da ita, ka daki teku da ita. Yana buga teku da ita, fanfalaka, sai kawai teku ya dare. Fa kana kullu firqin kattawd azim, ya kasance kowane yanki kawai ruwa ya tare gaba ɗaya, ya zama kamar mulmulan dutse. Idan ka gan shi ka ce mulmulallen dutse ne ruwa, tunda mai ikon zartaswa ne ya umarnin ai haka. Ba abin mamaki, ba wai janye ruwan ba, ƙasar da za su taka su wuce wurin sai zanto busasshiya ce, babu lema. Kamar da ce wala qad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Muka ce da shi samu hanya a tsakiyar teku, ga ta nan gurin, tariqan fil bahri, hanya a tsakiyar teku, yabasa, ke kasassa ko busasshiya, la takhafu darakan, kar ka ji tsoron cewa za a riske ka, wala takhsha, kar ka ji tsoron kuma wani abu zai faru a nan gaba, za ka wuce lami lafiya kai da mutanenka. Saboda haka Annabi Musa da mutanensa suka shiga, sun je gabar teku sun gama fita, shi kuma Fir'auna da mutanensa sun zo daga nan gabar. To ya za a yi, a shiga ko a tsaya? Saboda haka suka shiga. Da suka shiga, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ruwa ya haɗe da su gaba ɗaya. A nan gurin ne wahala ta yi wahala. Shine Allah ke cewa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka tsallakar da banu Isra'ilawa daga teku. Fa atba'ahum fir'aunu, sai fir'aunu ya biyo bayan su, wa junuduhu, shi da rundunarsa ta yaki, baghyan wa aduwa, baghyan dan tsabar zalunci, wa aduwa da san ƙetare iyaka, yana son sai ya kama bayan Allah ya azabtar da su. Ya zo ya shiga cikin ruwa, bai san me ke faruwa ba. Hatta idza adrakahu al-gharq, har sai lokacin da ruwa ya riske shi, ya ji ambaliyar ruwa ta mamaye shi ta ko ina, qala, sai ya rinka cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il, na yi imani cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya sai wanda banu Isra'ilawa suka ba da imani da shi, wa ana minal muslimin, kuma lalle ni ma ina cikin musulmi. Kaga gajiyawa dai, ƙarshen mai mulki dai shine Fir'auna, wai shi ma yau ya yarda shi ma wai yana cikin musulmi. Sai Allah ce mi?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai Allah ce al'ana, shin yanzu ne zaka ce kayi imani? Wa qad asaita, alhalin da can ka riga kayi sako, qablu, da kafin azaba ta kama ka, wa kunta min al-mufsidin, kuma ka kasance cikin mabarnata, sai yanzu kuma zaka ce kai imani? Imani a irin wannan lokacin ba zai amfani ba. Saboda haka duk wanda zai tuba daga kafirci ko ya tuba daga aikin barna, ya tuba tun kafin mutuwa ta zo. Dan Allah ce innamat tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Ku sani tuba irin wadda take zama karbabbiya a wajen Allah, lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin, tana tabbata ne ga waɗanda suke aikata barna bi jahalatin, da jahilci. Anan ba wai jahilci na rashin sanin haramcin abu ba, a'a, jahilci na rashin sanin irin tanadin da Ubangiji ya a can kiyama. Sun jahilci abun, da sun gani da idan su da ba za su yi sai wannan aikin ba. A nan duniya sun san abin haramun ne, amma faɗin sakamakon da ake a lahira ba su san hakikanin abun ba, sai suka rinka aikata barna. Thumma yatubuna min qaribin, daga baya kuma sai suka zo suna so su tuba a kusa. To shine malaman tafsiri ke cewa tuba a kusa shine tuba kafin mutuwa ta zo. To irin waɗannan fa ulaika yatubu Allahu alaihim, lalle Allah yana karɓan tuba a gare su, wa kana Allahu aliman hakima. Allah mai ilimi da sannan mai hikima ne. Amma walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at, babu tuba ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, suka ki tuba har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, qala inni tubtu al-an, sai ce na tuba yau, yanzu dai na tuba. Bayan ya gan shi a gadon asibiti ya fara shure-shure, bayan ya gan shi a ƙarƙashin fulo ya fara shure, sai ce inni tubtu al'an. Wannan tubar Allah ba zai karɓe ta ba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka Allah baya karɓan tuban mutanen da suka mutu suna kafirci. Dan haka duk wanda zai tuba kar ya irin tuban Fir'auna. Kaga Fir'auna sai da ya ga mutuwa, gashi yayi abin da yake da kama da kalmar shahada.
Amma bai samu damar ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba, sai dai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Wannan bata tsayar da shi ba, saboda a lokacin nan mutuwa ta riga ta zo masa. Shine Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Imanin su ba zai taba amfana su ba in sai da suka ga azaba sannan suka yi imani. Dan haka lokacin da kake da lafiya, kake da kuruciya, kake da karsashi, ya kamata ka tuba daga saban da kake yi domin ka cike gurbin da ya rage maka a baya. Sauran rayuwarka ya kasance ka cike da aiki na gari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Mummunan aikin da kai ka tuba, bi shi da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya goge wancan mummunan. Amma idan ya kasance sai a ƙarshen lokaci, minti 5 ɗin ƙarshe, minti 2 ƙarshe ka tuba, ina lokacin da zaka yi hasana da za ta goge wancan kuma? Saboda haka kada mutum ya rinka sa ranar tuba daga aikin barna, lalle ne mutum ya gaggauta da wuri. Sai Allah ce mi
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Fal yawma, Allah ce da shi a yau ɗin nan nunajjika bi badanika, za mu tsamar da kai da gangan jikinka. Ma'ana gangan jikinka ba zai lalace ba, za a ɗauko gangan jikin huhu lahu a zuwa ajiye shi a gabar teku, kowa na gani. Ga dai Fir'auna mai mulkin nan, ga Fir'auna dai da ya sa sulke cewa sai ya je ya ga bayan Annabi Musa alaihi salam. Ga Fir'auna nan da ya tuko rundunarsa dan ya zo ya murkushe annabin Allah. Gashi an fito da gangan jikinsa a gabar teku, kowa ya zo ya kallo. Nunajjika bi badanika, za mu tsamar da gangan jikinka a gabar teku ba tare da ya lalace ba, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zanto aya kan duk wanda zai zo bayan ka. In har akwai wanda yake marmarin yayi abu irin naka to ya ga wajen nan. Idan akwai wanda ya sha giyar mulkin sa ya tambele yake ganin zai murkushe musulunci, yayi gashi nan. Fir'auna ma gashi an ga bayansa. An gane ko? Wa inna kathiran minan nas, lalle da yawa daga cikin mutane an ayatina laghafilun, sukan zanto gafalallu dangane da ayoyinmu, a karantar da su ba su fahimta. To wannan rana da Allah ya halakar da Fir'auna rana ce mai muhimmanci a wurin Banu Isra'ilawa, haka rana ce mai muhimmanci ko da a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Annabi ya hijira ya zo Madina, sai ya tarar da Yahudawan Madina suna azantan ranan Ashura, ranan 10 ga watan Al-Muharram. Saboda haka sai ya tambaye su, me yasa kuke azuntan wannan yini? Sai suka ce domin shine ranan da, shine yinin da Allah ya tsamar da Annabi Musa alaihi salam shi da Banu Isra'ilawa daga sharrin Fir'auna, aka halakar da babban abokin adawarsu shine Fir'auna. Da haka muke azumin wannan ranar. Sai Annabi ce nahnu aula bi Musa minkum, ai mu muka fi ku kusanci da Musa. Da haka sai Annabi ya rinka azunta wannan ranan, ya umarci sahabbai su rinka azunta wannan ranan. Da haka ranan da dai aka halakar da Fir'auna shine ranan 10 ga wata na Al-Muharram, watan farko a jerin kalandar watanni na musulunci. Sai dai wace shekara ce Qur'ani bai faɗa ba, hadisin Annabi bai faɗa ba, amma watan dai gashi nan ranan 10 ga wata. Annabi ya azumce shi kafin a fara watan Ramadan. Wannan shine azumi na farko da aka fara wajabtawa al'umma. Annabi ya umarci sahabbai suna yi, har yara kanana ya ce a rinka koya musu. Bayan an wajabta azumin watan Ramadan, sai Annabi ya rinka cewa to daga yau Ashura bai zama wajibi ba, wanda ya ga zai yi yayi, wanda kuma ba zai ba shikenan babu komai, amma mu dai za mu yi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, sai ya ce to yanzu idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 10 ga wata da kuma 9 ga wata don mu saba wa Yahudu, tunda su 10 ga wata kaɗai suke azanta. Amma in Allah ya kai shekara mai zuwa za mu azumci 10 da kuma 9 ga wata. Sai Allah bai kai rayuwar Annabi zuwa ga wannan shekarar ba. To amma dai hadisin na nan, don haka yanzu haka sunna ne ko mustahabbi ne idan an zo ranar 10 ga wata da ranar 9 ga wata duk mutum ya azumce su. Idan mutum ya azumci 10 ga wata kaɗai bai azumci 9 ga wata ba a cewa ya yi laifi, amma haɗawa guda biyun shi ya fi dacewa. Sai dai kuma waɗansu al'amurra na gargajiya da ake a wannan yinin, a ce yinin cika ciki, za a yi abinci, za a yi ado, mutum zai sa kwalli, maza maza sa kwalli, mata sa kwalli, duk wannan ma anzalallahu biha min sultan, tatsuniyoyi ne marasa asali ga shari'a.
Abinda annabi ya shirya da mutane shine azuntar yinin, banda wannan annabi bai ce kuma ga wani abu ba, ba ce ba ranan cika ciki, ba ce wannan ba. A kafin aya ta gaba, wai akwai mai mota lamba AA sannan kuma 80 FKA, ana neman sa a wurin motarsa, idan ya ji sai ji. Mai Allah ce.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ولقد بوأنا بني إسرائيل، حقيقة mun zaunar da banu Isra'ilawa mubawwa'a sidiqin, wurin zama wanda yake na gaske, wato shine Baitul Maqdis da muka kai su, kamar can inda Allah ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, wato a wannan kai wa warasna al-qauma alladhina kanu yastad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'il. Wannan shine mubawwa'a sidiqin, wato Baitul Maqdis. Mun zaunar da su mubawwa asidikin, wurin zama na gaske, wa razaqnahum min at-tayyibat, sannan kuma mun arzuta su min at-tayyibat, daga cikin dadadan al'amurra, shine wanda ba sa ɗauke da guba, ba sa wato ababai na halal. Famakhtalafu, banu Isra'ilawa ba su saba da juna ba, hatta ja'ahum al-ilmu, har sai lokacin da ilimi ya zo musu, har sai lokacin da wahayi ya zo musu. Allah ce inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangijinka zai yi hukunci a tsakaninsu a ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, dangane da abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa. Ma'ana sun sassaba lokacin da wahayi ya zo musu. Annabi ba da labari cikin hadisi ya ce Yahudu sun karkasu har kashi 71, Nasara ‘yan mushan sun karkasu har kashi 72, al'ummarsa kuma za ta karkasu kashi 73. Yace dukkaninsu kuma kowanne ‘yan wuta ne in ban da kashi ɗaya. Aka tambaye shi wani kaso ne zai kasance ya tsira wanda ba zai shiga wuta ba, ya ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan kwatankwacin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Duk wanda yake son ya samu tsira sai ya kwatanta rayuwarsa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Duk abin da zai yi ya ga mai annabi mai sahabbansa suka yi. Duk wanda ya zanto yana kan irin abin da annabi yake kai shi da sahabbansa, to shine ya kai tudun mun tsira. Ba lalle ba ne ba 100% yadda suka yi a ce kayi, amma ka kwatanta. Ba shi iya yiwuwa a ce ga wani mutum yau ibadarsa 100% yadda annabi yake yi shi yayi, kwatantawa kake yi. Shi ma annabi ce ka kwatanta, bai ce ba lalle 100%. Sai ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu, ku kwatanta gwargwadon iko. Saboda haka ba a son ka ragwance, in kana da himma sai ka ƙara, in kana da himma sai duk dama da ka samu sai ka yi amfani da ita wajen yin koyi da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar maka. Allah ce mi.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in ka kasance kana cikin shakka dangane da abin da muka saukar maka, fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin ka, su ne banu Isra'ilawa, domin suna da ilimi, sun san siffofinka da suka zo cikin littattafansu. Ma'ana in wani ya karyata ka, kada karyatawar da wani zai ma ya sa ka samu shakkar kasancewarka annabi. In kuma da har za ka samu wannan shakkar, tambayi banu Isra'ilawa shin siffofinka ba su zo ba cikin littattafansu? Siffofinka sun zo cikin Attaura, siffofinka sun zo cikin Linjila, ka tambaye su sai ka samu tabbas. A nan an cewa annabi in zai yi shakka, aka kawo sharaɗi, ba wai dan tsammanin annabin zai shakka ba, Allah ya fi kowa sanin cewa annabinsa ba zai shakka ba. To ka'ida idan aka kawo sharadi, kamar da malamai ke cewa ash-shartu la yaqtadi al-wuqu'a, kasancewar nasa sharadi in kai kaza akwai kaza ba shi ke nuna lalle za ka yi wannan abin ba, amma ina farlantawa ne, ina cewa da a ce za a yi kaza to da ga yadda ya kamata kai. Fas'al allazina yaqra'una al-kitaba min qabl.
Tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin ka, suke da attaura ko Linjila a hannunsu. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, hakika gaskiya ta zo maka daga wurin Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu yin shakka. Yaya Allah ke jinjinawa annabi kar ka kasance cikin masu yin shakka, kuma ya sake ce masa wala takunanna.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna min allazina kazzabu bi ayati Allah, kada ka kasance cikin waɗanda suke karyata ayoyin Allah. Fatakuna min al-khasirin, dai in kai haka sai ka kasance cikin tabab. To me Allah ke faɗa annabinsa kar ka kasance kaza, bayan Allah ya san annabi ba zai kasance kaza ba? Sai malamai ke cewa maganar da ake fuskantar da ita zuwa ga annabi a cikin Alkur'ani mai girma tana ɗaukan ma'anoni ne guda uku. Imma ya zanto cewa khitabun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam wal muradu bihi ummatuhu. Yaso da dama zai zanto annabi aka fuskanta da maganar, amma ba shi ake nufi da ita ba, ana nufin ɗaiɗaikun al'ummarsa. Idan aka ce la takunanna min allazina kazzabu bi ayati Allah, kar ka kasance cikin masu karyata ayoyin Allah, ba wai da annabin ake ba kai tsaye, a fakaice da ni ake, da kai ake, da mu ake gaba ɗaya. Amma abin da ake cewa wato wai ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto annabi an ce masa in ka kasance kaza kaza za ta faru, to ina kuma sauran mutane? To shine hikimar maganar, amma Allah ya san annabinsa ba zai kaza ba. Allah zai ce da annabi laqad auhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ko ya san annabi ba zai shirka ba. To da haka irin wannan magana kashin farko daga ciki zai zanto maganar an fuskantar da ita zuwa ga annabi, amma wanda ake nufi da ita su ne al'ummarsa. Wannan kashin farko kenan. Shine kamar wannan aya da muka karanta, wala takunanna fala takunanna minal mumtarin wala takunanna minal ladzina kazzabu bi ayati llah, da kuma wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Idza tallaqtumun nisaa, duk mun shiga ciki kenan. Fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wa taqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, yazuwa ƙarshen abin da aka faɗa. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salata aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra lizakirin. Yanzu nan duk da kowa ake daga cikin mu, da annabin ake kuma da mu ake. Wannan kashi na biyu kenan. Kashi na uku na ƙarshe, a fuskantar da magana zuwa ga annabi kuma ya zanto shi kaɗai ta shafa, al'umma ba za ta yi tarayya da annabi ba cikin wannan al'amari. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Tun daga farkon aya zuwa nan duk mun yi tarayya mu da annabi, amma abin da zai biyo baya shi kadai shafa. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Shi ka'idar annabi idan mace ta zo ta ce tana son shi, ta bayar da kanta, idan ya karɓa shi kenan, ba sai an yi sadaki ba, sai da alwali ba. Amma ko kai wane ne dole sai da sadaki sai da alwali. Duk sauran al'umma kowa sai da sadaki sai da alwali, wannan an keɓance shi kadai. Sai aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Sannan Allah ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, wajibi ne yayi adalci wajen rabon kwana tsakanin su, amma annabi ba wajibi ba ne ba cikin al'amuransa. Allah ce turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Wanda kaga dama ka raba kwana da ita, wanda kaga dama ka kirabawa da ita. Ya idan ka ba wannan damar me zai faru? A ce wanda kaga dama ka raba kwana da ita, wanda ba ga dama kuma kar ka raba da ita. To amma tare da haka annabi sai yake son yayi adalci, tunda adalci kamala ne, duk da an halatta masa wancan. Kamar yadda malaman tafsiri, waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka nuna, To kaga duk waɗannan keɓantattun al'amurra ne nashi. Dan haka ba dukkan magana bace ba da za mu ga an fuskantar da ita zuwa ga annabi zai zanto shi ake nufi da ita kai tsaye. Da in ba haka ba ya Allah zai ce wala takunanna min allazina kazzabu bi ayatillah. Allah ya san ko annabi ba zai kasance cikin masu karanta ayoyi ba. Shine farkon mai shiga, shine farkon mai yin imani da abin da Allah ya saukar masa. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. Wa kafa billahi zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ko hukuncin Ubangijinka ya sauka a kansu, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ma'ana waɗanda ya gabata cikin ilimin Allah cewa su taɓaɓɓu ne, to duk yadda za ka yi musu wa'azi ba za su yi imani ba.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Walau ja'atuhum kullu ayatin, koda kowace irin aya za ta zo musu kuwa haka za su zauna ba za su yi imanin ba hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi, to a lokacin sai su yi imani irin na Fir'auna. Dan babu wanda mutuwa za ta zo masa cikin kafirai face sai ya yarda lalle Allah ɗaya ne, amma yadda da ba ta da amfani. Dan zai ga duk abin da annabi ke faɗa masa gashi ya tabbata. Tun daga gidan duniya ana fara yi masa, ana hasko masa gidansa na can gidan wuta, tun daga gidan duniya ana hasko masa wuta yana ganin makomarsa. Saboda haka kenan ba zai mutu ba sai yana mai yin imani cewa abin da annabi zo da shi gaskiya ne, amma imanin da baya da amfani tun da ba a yi shi ba sai da mutuwa ta zo. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u basana, shine cewa ba za su yi imani ba hatta yarawul azabul alim. To waɗannan waɗansu ke bantattu ne cikin kafirai, Allah ke faɗa wa annabi duk yadda za a yi musu wa'azi ba za su yi imani ba. Dan kar mutum ya kafa hujja da wannan cewa ana nufin dukkan kafirai ko wani kai musu wa'azi ba za su yi imani ba, haka Allah ke nufi ba. Wannan daidai suke da waɗanda Allah ya kawo cikin suratul Baqara, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Waɗansu ke bantattu ne, Allah ya san ba za su yi imani ba, yake labarta mu annabi. Annabi sai dai ya musu wa'azi dan ya samu lada, amma ba dan su za su yi imani ba. Saboda idan kai wa'azi ko da mutum bai musulunta ba kai kana da lada, in ya musulunta kuma lada ƙarin lada kenan. Sai Allah ce mi
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Falaula kanat qaryatun amanat, ina ma a ce an samu wata alƙarya gaba ɗayanta ta yi imani, fa nafa'aha imanuha, imanin ta yi amfane ta. Abinda Allah ke nufi, tunda ake turo da annabawa ba taɓa samun wani annabi ba da ya zo mutanensa gaba ɗaya suka yi imani da shi sai annabi ɗaya, shine Yunus. To shine Allah ke cewa ina ma a ce kowace alƙarya amanat ta yi imani da Allah, gaba ɗayan ‘ya'yan wannan alƙarya, gaba ɗayan mutanen ƙasar su yi imani, fa nafaha imanuha, dan imanin ya amfane su. Ina ma a ce haka ta faru, amma hakan bai faru ba, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus ne gaba ɗaya suka yi imani. Lamma amanu, yayin da suka yi imani gaba ɗaya, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, sai muka yaye musu azaba ta kaskanci ta wulakanci a rayuwar duniya, wa matta'anahum ilahiyin, ko muka rayar da su a rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya zuwa lokacin da aka karɓi ajalin su. Annabi Yunus lokacin da ya zo ya fara wa'azi, mutanen kin karɓan abin da suka yi, yi musu alkawarin azaba, duk suka ki karɓa har sai da yi hijira. To ya yi hijiran nan ba tare da Allah ya yi masa izini ba. Shi a ijtihadin sai yanzu ya kai ya isar da hujja, tunda ba su yi abin nan ba bari ya yi hijira, kar azaba ta zo. Yace to ni ne muku alkawalin azaba, dan ka'ida ne idan Allah ya turo da manzo ba imani ba, Ubangiji ya saukar da azaba. Da haka da sai ga yayi hijira sai suka ce to fa tun da ya fita daga gari kila azaba za ta zo. Dan sun karanta tarihin waɗanda suka gabata kenan, duk inda annabi ya sulale ya bar gari to lalle azaba za ta sauka a garin kenan.
Sai suka yi maza suka haɗu suka tura wakilai, aka je aka kirawo shi, aka yi masa magiya dan Allah ya dawo, sun yi da za su yi imani. An kirawo shi, suka zo suka yi imani gaba ɗaya, kamar yadda Ubangiji ya ba da labari a cikin suratul Safat. An gane ko? Suka zo suka yi imani. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus, lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabul khizi. Azabul khizi shine alkawalin azabar da ya musu, sai Allah ya yaye azabar bata sauka akan su ba. Fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, wa matta'nahum ila hin, ko muka jiyar da su daɗi a nan gidan duniya. To shine Allah ke cewa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Mun turo shi zuwa ga mutanen da yawan su ya kai 100,000, aw yazidun, aw a nan gurin bi ma'anar wawu, wa yaziduna kenan, sun ma fi 100,000. Fa amanu, gaba ɗaya suka yi imani, famatta'nahum ila hin, muka jiyar da su daɗin rayuwar duniya kafin lahira kuma su zo su samu aljanna. Tunda dai sun yi imani, ai ba sai an yi maganan aljanna ba, kai ka san za su same ta, tunda imani shine sinadarin shiga aljanna. To sai Allah ya
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da mutanen da ke ban kasa gaba ɗaya sun yi imani, ba wanda zai rage akan wata turba ba ta imani ba. To amma hikimar Allah haka ya so duniya ta kasance gida biyu, wani ya zanto mummuni, wani ya zanto kafiri. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Wannan hikimar Allah ce, shi ya ga daman yin haka. Sai dai kai dan adam ba za ka ce ba zan kafa hujja da kaddara, tunda Allah ya so haka duniya za ta kasance, to bari in tsaya da yadda na samu kaina a ciki shikenan, ba zan yi yunkurin in yi canji ba. Domin wannan kana kafa hujja ne da al-qudra al-kauniyya, akwai kuma al-qudra shar'iyya, ko kuma al-mashi'a shar'iyya da al-mashi'a al-kauniyya. Abinda ake nufi da al-mashi'atul kauniyya ko al-qadr al-kauni, yadda Ubangiji ya so duniya ta kasance mutane gida biyu, fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Amma wane ne cikin tawagar mummunan, wane ne cikin tawagan kafiran, ba wanda zai iya gano wa kansa wannan lalar, ba wanda yake tabaran hangen nesan da zai gano. Saboda haka sai kuma Allah ya saukar da alqadaru shar'i, yadda ya kaddara a shari'ance so yake kowa yi imani, wala yarda li ibadihi al-kufra. Sai kuma ya baka zabi kai dan adam, ya baka tunani da basira irin taka, ya kuma saukar da wahayi, ya sa ka zama mai ji mai gani. Khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Sai kuma bayan ya saka mai ji mai gani, sai ya saukar da wahayi ka gane tafarkin gaskiya da na bata. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayan ya faɗi cewa ga tafarkin shari'a, ga tafarki wanda yake na bata, sai kuma ya faɗi sakamakon kowanne. Inna a'tadna lil kafirina salasala wa aghlalan wa sa'ira. Wannan kafirai kenan. Mummune fa, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Ko a nan gidan duniya kana jin kishin ruwa a cikin sahara, sai wani ya zo ma ga tafasasshen ruwa, ga kuma ruwa mai sanyi daga randa, wanne zaka ɗauka? Ashe kana da zabi kenan. Ashe kana da zabi a cikin zuciya. Inda baka da zabi sai ka ce shikenan, ban san wanda zan ɗauka ba sai wanda Allah ya kaddara mu. Mutum zai faɗi wannan? To a ɗora ka sama bene mai hawa biyu, ga matattakala a ce ka hau. Bayan an ƙure sai a zare matattakalar, sai a ce sauko. Ka ce ya zan yi in sauko? A ce ka duro mana, idan Allah ya kaddara za ka kare za ka kare, in bai kaddara za ka kare ba za ka kare ba. Za ka duro? Ba za ka, ni ma ba zan duro ba, ko ni ne, ma'ana ba wanda zai duro. A sai yana da zabi a cikin zuciyarsa. To me yasa da a harkokin duniya ka yarda akwai zabi, amma a harkokin lahira suka ce in Allah ya kaddara mun zan tuba zan tuba? Sai mutum yayi tauhidin ba ma guji, ba ma guji zaka yi masa wa'azi, ya ce kaga sallan nan fa muna son yi, amma Allah bai kaddara mana ba. In Allah ya kaddara za mu musulunta, za mu musulunta. Amma idan yana jin yunwa ba za ka ce ba ka hana shi to ka ce in Allah ya kaddara za ka koshi za ka koshi. Yana jin kishirwa ka hana shi ruwa ka ce in Allah ya kaddara za ka kishirwa za ta kawo za ta kawo. Ba zai yarda da wannan ba.
Ashe an baka zabi kenan. To da haka da sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, tun da ya zanto an riga an rubuta mutanen da suke yin aljanna nata ne, mutanen da suke wuta nata ne, dan me za mu zo mu yi aiki? Sai annabi ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Ku je ku yi aiki, kowanne za a yassare shi akan tafarkin da aka halicce shi domin sa. Ku tafi a haka, ku yi aiki, kar wanda ya zauna ya kasalace. Da haka kada ka yadda kai wannan tauhidin wanda kai ka san ba ka da gaskiya idan an kwatanta da harkokin duniyar ka, ba za ka iya gina shi ba haka. An gane ko? Shine ma'anan walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allati afa anta tukrihu an-nas, shin yanzu zaka rinka tilastawa mutane ne cewa sai sun hatta ya kunu mu'minin, har sai sun kasance mummunai? Ai bai kamata ka tilastawa mutane wannan ba. Sai ayat.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Wa ma kana li nafsin an tu'mina, babu wata rai da za ta yi imani illa bi iznillah, sai da ganin damar Allah, sai da iradansa. Wa yaj'alu rijsa, Ubangiji na saukar da azaba ala allazina la ya'qilun, ga mutanen da ba sa hankaltar ayoyinsa, wanda ba su fahimtar abin da ake faɗa musu. To saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata haka. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Idan ba ku manta ba, a kwanaki lokacin da muke cikin suratul Tauba mun yi bayani dangane da matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko muka yi bayani dangane da Ahlul Bait, muka faɗi yadda Ahlul Bait suke da yadda sahabbai suke, falalan kowanne daga cikin su. To akwai waɗansu da suka yi ta rubuto wasiƙa, sun rubuto da Hausa, sun rubuto da Turanci, sun rubuto da Larabci, suna son dai dole sai na ansa musu. Abin da ya daure musu kai, akwai aya ta mubahala da ke cikin suratul Ali Imran, suratul Ali Imran, da Ubangiji madaukakin sarki ce da Annabi: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ayar da aka ce idan wato yan mishan da Annabi isar musu da gaskiya suka kiyarda, in suna ganin cewa ba gaskiya bace ba, su zo a yi mubahala, a yi taron Allah ne tsakaninsu da Annabi, su kirawo iyalan gidansu, Annabi kirawo iyalan gidansa, ya zo da kanshi, su ma su zo da kansu, su saukar da la'antan Allah akan makareci. To sai riwaya ta tabbata cewa Annabi ya kamo Al-Hasan wal Husaini, ya zo yana cewa ga iyalan gidana, ku zo mu yi mubahala. To sai su wato yan mishan suka kiyarda, daga ƙarshe suka yadda za su ba Annabi jizya. To abin da wannan yake so ya ce, kamar waɗannan guda biyu, Hassan da Hussein da Annabi ya kamo su, ya nuna su kaɗai ne iyalin gidansa. Dan me ni na shigar da matan Annabi cikin Ahlul Baiti? Maganar su ta farko kenan. Hadisin sa na biyu, hadisul kisa, hadisin da ya shahara ana kiransa hadisul kisa, wanda Annabi ya kirawo Hassan da Husaini da mahaifiyarsa Fatima, ya lulluɓe su da mayafi, ya ce waɗannan su ne ahalu baiti, iyalan gidana. To sai yake so ya ce waɗannan riwaya guda biyu na nuna mana cewa Hassan da Husaini da Fatima su ne kaɗai wato Ahlul Baiti. Matan Annabi Aisha, Zainab da sauran matan Annabi duk ba za a sa su cikin Ahlul Baiti ba. Haka yake so ya ce. Kuma wannan shine aqidar Shi'a, cewa matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti. To abin da muka cewa yan Shi'a lokacin da muka yi makon sahabbai akan wannan matsala, sai muka ce in muka ɗauki wannan hadisan naku guda biyu, har wanda kuka yadda Ahlul Bait ne, duk za mu kore su daga cikin Ahlul Bait. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, kuma baya cikin waɗanda Annabi ya kamo hannunsu lokacin da waccan aya ta Ali Imran ta sauka. Kun yadda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait, baya cikin waɗanda Annabi kuma ya lulluɓe su da bargo. Guda uku kawai ya lulluɓe da bargo, da Fatima da Hassan da Husaini. Kuma ina sauran ahlul baitin da kuka lissafo, shugabanni 12, su Musa Kazim, su wane ne, har zuwa ga Mahadi, wanda ma ba a haife shi ba, ku ne kuka kirkiro shi kuka ce an haife shi. Amma duk kun ce suna cikin Ahlul Baiti, ko ba sa cikin ma wanda suka yi zamani da Annabi, ballantana ka ce an lulluɓe su da bargon. A nan dole ka samu kanka cikin matsala guda biyu, cikin ɗaya daga cikin ababe guda biyu: Ko ka yadda cewa ba waɗanda kawai aka lulluɓe da bargo ba ne suka zanto Ahlul Baiti, wannan wani ɓangare ne na Ahlul Baiti, akwai sauran. Wanda wannan shi zai sa ka samu shigar da sauran da kake son ka shigar in tarihi ya tabbata suna cikin Ahlul Baiti. Ko ka ce wanda aka lulluɓe da bargo ne kadai Ahlul Baiti, yanzu kai da kanka ka yadda Aliyu kenan baya cikin Ahlul Baiti, ka kori Ja'far daga cikin Ahlul Baiti, Ja'far Sadiq, ka kori Musa Kazim daga cikin Ahlul Baiti, ka kori duk cikin shugabanni 12 isna a shari'a da shi a cikin ita imani da su, duk ka kore su ba ta in ban da waɗannan dai da aka lallabe da bargo. To sai ka samu kanka cikin matsala kenan. Dole ka yarda akwai waɗansu ban da su. Duk wanda zaka karo, ni ma sai in ce maka to ko matan annabi suna ci. Kai ka karo wanda zaka karo mu gani, mu ga me kake da shi na dalili a shari'ance wanda ya nuna na ciki. Ni in karo wanda zan karo a gani da ni kuma in kawo dalili na shari'a, ya aka yi na karo wanda na karo. Kuma in banda wato shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa duk a cikin ƙungiyoyin musulunci da aka taɓa yi babu waɗanda suka tara wauta da jahilci irin yan Shi'a. Su za su kawo nassi, nassin kuma hujja ne a kansu, ba hujjar su bace ba. Domin yanzu wannan ayar da ya kawo a ciki an nuna kenan matan annabi Ahlul Bait. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. To sai me? Wani sa'ana? To sai ya yi kenan. Wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Yanzu ka kare ta Allah, Allah ya ce su matan annabi suna cikin Ahlul Bait, kai ka ce ba sa ci. Shine matsalar da dan shi'a zai samu kansa ce. To don saboda haka wannan shine ansar da zan iya bayarwa ga masu wannan tunanin. In sun ƙara rubutu wato kuma sai a ƙara bayar da wata kenan. Amma na tabbatar duk mutumin da Allah ya arzuta da basira wannan ta gamshe shi a matsayin hujja. Fa qul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Aya safiya. To dole ka yadda ashe wanda aka lallabe wani ɓangare na Ahlul Bait ba su ne duka Ahlul Bait ba. Yanzu da Allah yake cewa annabi yake fara cikin hadisi ya ce Allah na da sunaye 100 ba ɗaya, 99, mi'atun illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Wannan su kaɗai ne sunayen Allah? 100 ba ɗaya ba su kaɗai ne sunayen Allah ba. Amma ka iya kafa hujja da wancan ka ce yanzu sunayen Allah 100 ba ɗaya ne ba sa karuwa akan haka. Sai mu zo mu kawo maka hadisin da annabi ke cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. To ya zaka yi? Yace ya Allah ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne, kai ka raɗa ma kanka suna da shi, ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani bawa cikin bayinka, ko ka keɓanta da saninsa cikin ilimin gaibinka. To 99 ɗin nan suna cikin waɗanda Allah yake banta da su, wanda yake banta da su bai sanar da mu ba. To yanzu yadda baka iya kafa hujja da wannan hadisin ka ce sunayen Allah 99 ne kadai, a'a lalle a cikin sunayensa akwai adadi 99 wanda yake yayi su zai shiga aljanna ko da bai kara a kai ba. To haka a can gurin lalle waɗannan guda ukun suna cikin Ahlul Baiti, amma kuma ka nemi dalilan shari'a zaka samu saura. Wannan shine ansa dangane da wancan matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, mai tambaya ta farko yake cewa shin kowane najasa yana nan kamar jini ne wanda in ya taba tufan mutum kaɗan zai iya yin ibada da shi?
Ai jini ba najasa ba ne gaba ɗayansa. Balantana mu ce mu haɗa shi da sauran najasa. Duk sauran najasa ko fitsari ko mazi ko abin da ya shafi bayan gida ko ya ya taba ka babu afuwa sai ka kankare shi matuƙar ka sani, sai ka wanke shi, sai ka gusar da shi, sai ka wanke shi. Amma jini ba duka jini ba ne ke zama najasa. Idan mutum ya ji rauni, jinin da ke fita daga cikinsa ba najasa ba ne, zai iya sallah da shi. Jini na dabbobin da yake halatta ya halatta a ci su, kamar tumaki, awaki, kaji, zabi, shanu, raƙuma, mutum ya yanka wannan dabbobin jini ya fallatsan masa ya halatta ya sallah da shi, ba najasa ba ne ba. Jini na mugunya duk ba najasa ba ne ba. Wani jini ne wanda yake najasa? Jini na al'ada, jini na biki, waɗannan duk najasa ne.
Saboda haka mas'alar jini tana cikin mas'aloli da malamai suka yi saɓani akan ta. Mu yadda muka ɗauka duka jini najasa ne. Wannan haka yake, har cewa ana yin afuwa idan jini ya zanto ɗan kankani, yu'fa an yasiru dami. Wanne ne yasiru dami? Suka ce idan ya kasance kamar menene addirhamul bagali. To gaskiyar al'amari shine dukkan jini na dabbar da ya halatta cinta ba najasa ba ne, zaka iya sallar ka da shi. Abdullahi dan Mas'ud an gan shi ya zo ya yanka dabba, ga jini jikinsa, aka ce an tayar da sallah, ya ce dama ina da alwala, mu je, ya je ya shiga cikin sallah. Kuma sai yana cikin asabi ko al-awwal, na cikin fuqaha sahaba. Ga kuma wani sahabi da suka yi tafiya tare da sauran sahabbai, sai aka sa shi gadi da daddare, ya tashi yana kiyamul laili, sai wani kafiri ya zo ya harbe shi da kibiya. Da ya harbe shi ya cire ya jefar da ita, aka sake harbin shi da wuta, ya cire ya jefar da ita, jini na ta zuba, bai tsaya ba har sai da ya kammala sallar sai ya ce assalamu alaikum. Da a aqidar sa jini na jasa ne, daga lokacin da aka harbe shi sallah ta yanke kenan.
Allahu akbar. Na.
Amma sai da ya ƙara sallar sa haka. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai ko akwai wani muhimmanci na karanta Yasin ta baya baya a ɗauko daga ƙarshe a yi Yasin?
A'a, wannan saba ma Allah ne ma ka karanta Yasin da baya da baya. Wannan masu sihiri ne suke irin wannan kenan. Wannan kar ka wulakantar da Alqur'ani mai girma. Qur'ani zaka karanta shi kamar yadda aka saukar da kai, kamar yadda aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hankali daki daki, kuma a jerin zaka tafi, kar ka tafi da ba da ba. Wato mutum ya faro fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sannan kuma ya karanto ayar da yake bi mata ya dawo da ba har wannan, duk wanda wannan ya saba Allah ya istighfari. Kuskure ne. In za ka karanta Qur'ani ka karanta a jerin da yake cikin Alqur'ani, ka karanta jerin kowace aya, ayoyi ka karanta su a jeran su, haka ake buƙata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ya kasance yana zuwa misali nan masallacin sallan tarawih, sai wani ya kira shi da sunan nasiha kan cewa tunda akwai masallatai a area su ba zai yi ya bar na can ya taho wani waje ba. Ko ya asalin maganar nan take?
Wanda ya bar wani masallaci daga unguwarsa ya tafi waje, ba a cewa baya da sallah, yana da sallah. Ya in dai a unguwar ku akwai waɗanda suke cika sallah irin yadda kai kake buƙata sallah ta cika yadda ya dace da shari'a, to ba za ka ƙetare masallacin unguwar ku ba ka je wani waje. In a unguwar ku ba a cika sallah yadda ya kamata, ka iya ƙetare masallacin unguwar ku zuwa unguwar da ke bi mata, zuwa wadda ke bi mata, har zuwa ko kilomita nawa. Saboda sallah ita ce mafi ingancin abu mai tsada, bai kamata mutum ya sakaci da shi ba. Akwai waɗanda zaka je ka bi su sallah kuma ya kasance suna gudu a sallah, kamar an koro mutum, wai idan ka gama ka je ina kuma mutum ya Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ta da fadika ya tafi a guje, wai yar mubi ba yawa sai lada, ba yawa ba lada ne ai. Wallahi yadda ba ta da yawa ba ta da lada. Ya zama wasa da sallah. Yanzu irin wannan sallan in kai aka yi wa ya zanto kai ne kake biya, ba za ka biya ba.
Amma malam, in ka wannan gida ne injiniya shi na jin daɗi injiniya shi.
A ina?
A inda na saba zuwa.
Shikenan zaka je kai kayanka. Zaka je kai kayanka. Ba wani haramci akan wannan.
Mai tambaya ta gaba yake cewa amar ƙarin bayani dangane da yin jam'i sau biyu cikin masallaci.
Wannan ai mun sha ansa wannan. Makaruhi ne maimaita jam'i a cikin masallacin da yake da limami ratibi. Wannan shine mazhabin Malik, shine mazhabin Imam Shafi, shine mazhabin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, tare da sahabbai da dama, wanda ke nuna karhancin maimaita jam'i a masallacin da yake da limami ratibi. Idan ka zo an gama sallah kai ta kai kadai, kowa ya tashi shi kadai, wannan shine yafi dacewa da koyarwar Annabi. Idan mutane suka yi, ba a cewa sallar su bata yi ba, amma sun aikata makaruhi. Su kwana da sanin cewa sun aikata makaruhi.
Dangane da koyar lokaci za mu tsaya a nan ga tambayoyi, sai dai yan uwa baki wadda suka zo za su shiga itikafi suna tambayan malam ya musu bayani dangane da yadda za su shiga. Da
Wanda yake shiga itikafi niyya ce a zuci, da ka shigo masallaci da niyyar ka shigo itikafi, ka riga ka shigo kenan, ba kuma wani abu da zaka sake yi. Daga nan ma sai ka ci gaba da karatun Qur'ani ko da salatin Annabi ko zikirin da kake bukatan yi. Lokacin da Annabi yake shiga itikafi shine bayan sallan asuba. Waɗansu malamai suka nuna kuma ka shiga bayan magariba. Duk lokacin da ka shiga dai ya halatta. Idan ka shiga bayan asuba to kayi abin da yake ya dace daidai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma mai itikafi zai iya bin sallolin da ake a masallaci na tarawihi ko na tahajjud, duk zai iya bi. Musamman in muka wanda suke cewa ba za ka bi tarawihi da tahajjud ba, Sai malaman da suke ganin a sallan dare ba a karawa akan raka'a 11. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin malamai. Akwai wanda suke ganin ko raka'a nawa kai ta halatta, dogaran su da hadisin Abdullahi dan Umar, salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi raka'a. Da haka za su iya duka waɗannan salloli, sai dai wajen wannan kasi wutri sau biyu, dan annabi ya ce la wutrani fi laila. Sai Allah kai mu gobe kuma. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To idan ya zanto maganar sahabbai ba za ta zanto hujja, maganar ɗaiɗaikun sahabbai ba ta zama hujja, maganar tabi'ai ma kenan ba ɗaiɗaikun tabi'ai ba za ta zama hujja ba. To ballantana maganar tabi'u tabi'ina, babu ɗaya daga cikin su wanda maganar sa za a ɗauke ta a matsayin hujja. Ƙarin bayani akan wannan matsala shine, yaso da dama akan samu wani sahabi ya ba da fatawa kishiyar fatawar ƴan uwansa sahabbai, kuma ka ga a fili za ka iya gane kuskure ne. Yanzu misali a cikin suratul Tauba, Allah maɗaukaki yana magana dangane da waɗanda suke ba sa bayar da zakka. Yace allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Abinda wannan aya take magana, tana magana da allazina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suke taskance zinari, wal fiddata da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita, ba sa ciyar da wannan azurfa ko zinari fi sabilillah dan ya cikin tafarkin Allah. Sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba wadda take mai radadi. Yaushe wannan azaba za ta faru? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a kona mutum alaiha akan wannan taska ta ta dukiya, a narka wannan kuɗi su zanto wato kaman wata dalma narkakkiya ta wuta, wuta na ci a ɗora shi akai. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, sai a rinke musu lalas ana kona jibahuhum, wato ainihin fuskar su, wa zuhuruhum da gadon bayan su da gefen su ko ina, jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ana cewa kowane ɗaya daga cikin su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance kuka ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, fa zuqu ma kuntum taknizun, ko dan dane abin da kuka ɓoye ba ku fitar da haƙƙin Allah a ciki. To wannan aya duk sahabbai sun yi ijma'i cewa tana magana ne ga mutumin da ya mallaki dukiyar da ta isa a fitar mata da zakka amma sai ya ki fitarwa. Sai sahabi guda ɗaya Abu Dharr al-Ghifari ya ce ba wai masu zakka take magana ba, wannan aya tana magana ne akan dukkan wanda ya kwana da dinari ɗaya a aljihunsa, ko da dirhami ɗaya a aljihunsa, ko da wazobiya ɗaya a aljihunsa. In dai ya kwana bai ciyar fi sabilillahi ba, to magana ta kare, za a ce da yau mai huma alaiha fi nar jahannama ta shafe shi, ba bai sai bi azabin alim ta shafe shi. To yaya za a yi da wannan fatawa ta Abu Zar al-Ghifari? Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa sama bata yi inuwa ba, ƙasa bata cicciɓi nauyin wani mutum ba mai gaskiyan harshe da ya fi Abu Zar al-Ghifari. To ga fatawarsa ya ce kar wanda ya fara da koko. Don haka a mazhabin Abu Zar al-Ghifari duk abin da ka samu a yini to sai ka yi bukatun wannan yinin. In ka yi bukatun wannan yinin ga abincin ga abincin ka ba za ka ajiye na gobe ba, sai ka bayar da sauran sadaka fi sabilillahi, ka dogara ga Allah da safa kuma ka nemi na ranar.
Allahu akbar.
Yanzu a nan in mun ɗauki maganar sahabi a matsayin hujja, to ya za mu da wannan fatawa ta Abu Zar? Ai lalle yanzu za mu gamsu maganar sahabi ba hujja ba. Ga Bilal, Bilal wanda yake mai falala, bawa ne asalinsa mutumin Habasha, yana ƙarƙashin Umayyah bin Khalaf. Abubakar Siddiq ya saye shi, da ya saye shi ya yantar da shi, da ya ga ya musulunta ya saye shi ya yantar da shi. To Bilal wato yana da abin nan, yana da falala ƙwarai da gaske cikin musulunci, har Umar ɗan Khattab ke cewa wato Abubakar shine shugabanmu kuma shine ya sayi shugabanmu ya yantar da shi. Wato yana nuna Bilal da Abubakar suna da falala sosai da sosai, dan suna cikin asabiqun al-awwalun.
Yake cewa Abubakar sayyiduna wa qad a'ataka sayyidana, Abubakar shugabanmu ne kuma ya yantar da shugabanmu wato Bilal. To Bilal duk sahabbai sun tafi bisa ga cewa idan za a yi layya za a yi layya ne da rago kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Rago ko dan akuya ko tinkiya ko akuya ko abin da ya sama da wannan. Amma shi Bilal ya ce idan baka da rago sai ka samu lafiyayyen zakara ka iya layya da shi. Shi za ka yi layya da zakara.
Wannan fatawa akwai daɗi aka
Wannan fatawa tana da daɗi ko? Idan an haɗa ta da ta baya fa. Kaga wannan fatawa ta Bilal sai a ce Bilal dai kan Allah ji kansa da gafara. Kuma lalle ya dace shi dan aljanna ne Annabi ya faɗa tun daga gidan duniya, amma wannan fatawar ba za ka ba. Ga fatawar Abdullahi dan Abbas dangane da abin da ya shafi gado a wata magana da aka rawaito daga gare shi. Allah madaukake yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Yace yusikumullahu, Ubangiji na muku wasici fi auladikum dangane da lamarin ƴaƴanku. Idan kun mutu kun bar dukiya, lizzakari mithlu hazzil unthayayn, kowane namiji ɗaya a ba shi rabon mace biyu. To sai Allah ce fa in kunna nisa'an, idan ƴaƴan da mamaci ya bari sun zanto mata ne, fawqa ithnatayn, sama da guda biyu, falahunna thulutha ma tarak, to sai a ba su 2/3 na dukiya. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, idan mamaci ya bar ƴaƴa mata fawqa ithnatayn, sama da biyu, kamar yadda zahirin aya ke faɗa ko, falahunna thulutha ma tarak, to lalle sai a ba su 2/3 na dukiya. To dai da sai ka sai ce wa in kanat wahidatan falaha nisfu, idan ya ce ɗaya mace mutum ya bari to za a ba ta rabin dukiya, shine abin da ta cancanci a bata. To anan Allah ya faɗi rabon ya guda ɗaya nawa za a bata? Rabi. Sai ya ce ‘ya'ya sama da biyu nawa za a ba su? Kashi 2/3, ko da sun kai su miliyan 1 haka za a ba su su raba a tsakanin su. To ‘yan mata guda biyu fa nawa za a ba su? Ya dai faɗi ɗaya ko? Ya kuma faɗi sama da biyu. Nawa ne sama da biyu? Uku zuwa abin da ya sama. To shi yasa duk sauran sahabbai sai suka ce abin da ake nufi da fauka suna nan ana nufin isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da su, ba wai ana nufin uku zuwa abin da ya sama da uku ba. A'a, daga biyu zaka fara da Allah ce fauka suna tayi. Shi yasa wadansu suke cewa fauka ɗin nan ma ai ma'ana kamar sila ce a cikin magana, an kawo ta ne litawkidul ma'ana, ana nufin isna ne kuma fauka. Da Allah ce fadribu fawqa al-anaqi wadribu minhum kulla banan. Idan an zo yaki aka ce ka dace kan mutum, ina zaka sarar ta kuɗi? Wuya. Sai Allah ce fadribu fawqa al-anaqi, ku yi sara sama da wuya. To ina ne sama da wuya? Sai suka ce fauka nan ba aikin ta ƙarfafa ma'ana, amma abin da take nufi fadribul a'naqa wadribu kulla banan, ku sari wuya ku sari kowace gaba. Amma da aka ce fauka al'anaqi iska za ka sara ki musu. Ina fatan kun fahimta. To dan haka sai suka ce fauka a nan gurin ma'ananta isnatayn kuma fauka, biyu zuwa abin da ya sama da biyu. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ‘ya'yan mata guda biyu shi ba su da gado tunda ba a faɗi komai nasu ba. Idan ɗaya ce dai tana da rabo, idan kuma sun kai su uku zuwa abin da ya sama to su ma suna da rabo, amma guda biyu dai to.
Allahu akbar.
Shi bo kasance ne ce sam daga uku kenan. Kaga idan aka wannan fatawa ta shi biyu ba su da rabo kenan. To kaga ba za a bi Abdullahi dan Abbas ba wajen wannan fatawa ta shi da aka ruwaito daga gare shi. To haka inda za ka yi ta bin ɗaiɗaikun sahabbai kan matsaloli da dama, to za ka samu an samu wani ya fankare a wani wuri, wani ya fankare a wani wuri. Abinda nake nufi ya nufaci daidai amma sai ya kuskure tun da shi ba masumi ba ne ba. To a sai akan karan kansa yana da lada tun da ba san rai ya faɗa ba, ijtihadin sa ne ya kai shi zuwa ga wannan abu. Amma kai da ka zo bayan sa baka cewa tun da dai wani ya faɗa ni sai na tafi akan wannan, tun da dai sahabi ya ce kaza Kuma sahabbai an ce dai in aljanna ne, to lalle dan aljanna ne ya wannan aikin ni ma sai na yi. To dan aljanna ne ya Allah ya ce masa, kai kuma wa baka labari ma adraka anna Allah qad ghafara laka. Shi ya samu albishir da aljanna din. To wannan shine misalin da ya kamata a kula. Haka kuma tabi'ai su ma al'amarin su yake, tunda an samu daga cikin sahabbai ga irin waɗannan fatawa da dama wanda zaka samu wani ya faɗi fatawa ta sabawa da sauran a sahabbai yan uwansa kuma ba ta zama hujja. To haka dukkan tabi'ai, haka dukkan tabi'u tabi'ina, babu wanda maganar ta shi kadai take zama hujja a cikin addinin musulunci. Amma in ta dace da alqur'ani, ta dace da hadisi, to ko da gefensa opposite din maganarsa an samu mutum 100 sai kuma ta su ba ta dace da qur'ani da hadisi ba, to ta wannan guda ɗayan za a ɗauka. Ana dubawa ne ba wai dan waɗannan sun fi yawa maganar su ta zama daidai, dan waɗannan sun zama ƴan kaɗan maganar su ta zama kuskure. A'a, kusancin abin da qur'ani da kusancin abin da hadisi. Shi yasa suka ce idan Abdullahi dan Abbas aka tafi bisa ga fatawarsa, mata biyu kenan ba su da gado. Sai suka ce sanadiyyar saukar wannan aya ta yusikum Allahu fi auladikum, ai wata mace ce tana da ƴan mata guda biyu da mijinta, sai mijinta ya mutu. To wannan mijin nata yana da kane, sai kanan ya zo ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita, bai ba wa matar komai ba, bai ba wa ƴan matan komai ba. Sai ta zo ta kawo ƙaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wane ya riga ya mutu, ya bar dukiya, amma dan uwansa ya zo ya ɗauke wannan dukiyar, ga ƴan mata guda biyu wanda ya mutu ya bari sun isa aure, ko ba za a aure da su ba tare da kuɗi ba, yaya za a iya ɗauke dukiya ta tafi da ita? Sai Annabi ya ce ba ni da wani hukunci yanzu ki tafi sai Allah ya saukar mun da aya. To sai Allah ya saukar da aya yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hadhal unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn. Sai Annabi ya kirawo sai ya ce to ga abin da Allah ya ce. Sai ya kirawo wancan mutum ya ce kawo kashi 2 bisa 3 na dukiya a bai wannan ƴaƴan, ita ko matar ka ba ta kashi 1 cikin 8, kai kuma sauran ya zama naka. To tunda Annabi ya ɗauki sulusani ya bai wa waɗannan ƴan mata guda biyu, ya nuna wannan fauka suna ce ne lalle ana nufin isna ce ne kuma fauka da tafsirin Annabi da hadisi ingantacce daga Annabi kuma ruwayin Imam Ahmad bin Hanbal. To kaga wannan sai nuna kenan ba za a ɗauki wancan ra'ayi ba da yake cewa wato sai uku zuwa abin da ya samu. To dan haka wannan shine matsala. Sai dai abin da malamai suke cewa mutum ana so ya kyautata ladabi ga malaman da suka gabace mu, musamman karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin tabi'ut tabi'ina, karnin da mutanen kirkin da ke cikin sa suna da yawa ƙwarai da gaske. Kuma khairiyya ta tabbata da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan lokaci lokaci ne mai alheri. To sai mutum ya kyautata ladabi dangane da ma'amalantar maganganunsu da zai gani cikin littattafai, ko ya ga maganar wani ta saba wa wani, maganar wani ta saba zahirin Qur'ani. Ba daidai ba ka zo ka ce Imam Malik ba shi da hujja, Imam Shafi da ƙarfi haka, sai a ga kamar akwai ɗan rashin ladabi haka. Amma dai abin da Malik ya faɗa ijtihadin sa ne, sai dai kuma ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zato na ga Imam Malik wanda yake ana kiransa Jabalul Hifzi, wato makura wajen haddace hadisan Annabi, inda wannan hadisi ya bayyana gare shi tun farkon al'amari da bai ba da fatawa da kishiyarsa ba. Saboda haka ni zan riƙe wannan hadisi. Kaga wannan ya kula da bi haka. Sai da kace a kai wannan magana Shafi'i baya da hujja, Ahmad baya da hujja, to sai zanto mutum bai kyauta ladabi ba ga magabatan da suka wuce. Kamar yadda ba daidai ba ne ka zo ka ce tun da dai Malik ya faɗa to ba ruwa na da abin nan. Sai ga hadisi da ka ce a'a ko da da hadisi ai kila ya gan shi yake yin aiki da shi. Kaga nan gurin ka munin zato ga Malik cewa ya ga hadisin Annabi yake yin aiki da shi ya kawo ra'ayinsa. Tuhumar da kake yi inda yana nan sai kun je kotu shi. Gara ka ce ma bai gan shi ba to sai ka ba shi hanzari kenan. Ai lalle bai ga wannan hadisin ba, da ya gani da ya aiki da shi. Fiye da kace ai ya san wannan hadisin amma bai aiki da shi, bai ba da fatawa da wannan, to ya fi ni sanin ma'anarsa kenan. Yanzu tuhumar sa kake kenan. To waɗannan shine ma'amalolin da ya kamata mu yi dangane da karnin da ya wuce. Duk waɗanda suka gabata ɗin nan, Ubangiji ya riga ya nuna duk wanda suka zo bayan su rinka roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ma'ana wanda za su zo bayan sahabbai za ka suna cewa rabbana ghfir lana, ya Ubangiji kai mana gafara, wa li ikhwanina kuma kai gafara ga yan uwanmu allazina sabaquna bil iman, waɗanda suka rigaye mu da imani. Dukkan wanda ya riga ka da imani wannan addu'a ta shafe shi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kar ka sanya a cikin zukatanmu wato wani ganin kyaci dangane da mummunai. Rabbana innaka ra'ufur rahim, Ya Allah, kai ne ra'uf, wato mai jin kai, rahim kuma wato mai jin tausayi ga bayansa. To haka ake son duk wanda suka zo baya. Dan haka da Allah ya kawo magana cikin suratul Tauba ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, hukuncin suna can gaba, sai aka yi adabi wallazina tabauhum, ba a ƙyale ba, sai aka ce bi ihsanin. Wallazina tabauhum bimaza? Bi ihsanin. Da kuma wanda suka bi su da kyautatawa, ba wanda suka bi su da munanawa ba. Kenan wanda suka bi su da munanawa ba za su dace a cikin su ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wallazina tabauhum bi ihsan, gaba da sai ya ce me? Radiyallahu anhum wa radu an. Kenan allazina tabauhum bi ghairi ihsan la yadkhuluna tahta ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk suka bi su ba tare da kyautatawa ba, ba tare da mutuntawa ba, ba za su shiga ƙarƙashin yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya faɗa cikin wannan aya. A taƙaice wannan shine abin da na ga ya kamata in faɗa yau, saboda da dama daga cikin ku jiya waɗansu sun tare ni, waɗansu sun yi waya yau da safe cewa su suna ganin suna rubuta tambayoyi ba a ansawa, kuma ba a ba da filin tambayoyi mai yalwaci. To don haka sai na ga yau mu ɗan yi darasin kaɗan, idan yi so a ansa tambayar da yawa. Da haka ina ganin a nan za mu takaita darasin, kuma za mu ci gaba da ansa tambayoyi tun daga yanzu bi izinin ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunansa zai yi wato zai raɗa ɗansa suna. Shin dabban nan ba wanne zai yi ya yanka?
Wannan yana tambaya cewa an yi masa haihuwa ya rage saura kwana 7 babbar sallah ta zo. To kuma sai ga shi ranar suna a gidansa nan ne ranar babbar sallah, ga shi kuma ragonsa ɗaya, me zai yanka? Layya ko aƙiƙa ko kuma duka biyu? Ragon ya isar masa yayi duka guda biyun nan ko bai isar masa ba? A zahirin gaskiya idan muka tafi ra'ayin malamai da ke cewa ragon layya a ragon wato ainihin suna wajibi ne, dan akwai malaman da suke da wannan fatawar. Dalilin su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin marhunun bi dhabihatihi ko bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma tabihi fa yudma wa yuhallak, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace kowane jariri ragonsa na tare da shi, cewa marhunun bi dhabihatihi, lalle ragonsa yana lizintar sa wanda za a yanka masa rana ta bakwai kuma a yi masa aski a wannan yini. To waɗansu sun tafi bisa da fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi cewa wajibi ne. Idan muka tafi ra'ayin da ke nuna cewa ragon suna wajibi ne, to kaga layya kuma ba wajibi ba ne, sunna ne. A nan gurin da wajibi da sunna in sun haɗu da juna, wanne ake gabatarwa? Sai a gabatar da wajibi a bisa da sunna. Idan mun tafi ra'ayin da ke cewa ragon suna ɗin nan ba wajibi ba ne ba, sunna ne, idan mutum bai yi ba wato ba shi da laifi ko da yana da halin yi. To a nan gurin ragon suna ya zama sunna, kuma ga layya ta zama to sunna. To sai a koma kan wani babin daban, shin ayyuka guda biyu ana iya musu niyya ɗaya a aiwatar da su, ko kuma kowanne sai an yi shi daban? To a nan gurin hujjar da malamai suke tafiya a kanta shine hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Waɗansu suka ce idan ababe guda biyu suka taru, wannan wajibi wannan wajibi ƙarfin su ɗaya, ko wannan sunna wannan sunna ƙarfin su ɗaya a lokaci guda, to ka iya aiwatar da ɗaya da niyyar biyun, kuma duk ka saukewa kanka wannan nauyin. Har a wannan ne suke kafa hujja da cewa kai ne ka zo masallaci, limami ya riga ya yi ruku'i, yanzu za ka shiga cikin ruku'i, amma ga kabbara, za ka yi kabbaran shiga sallah ko sannan kabbarar ina tafiya zuwa ruku'i. A nan gurin malamai sun yarda ka yi kabbaran harama ka tafi ruku'i gaba ɗaya da wannan kabbaran, ba sai ka sake kabbarar tafiya ruku'i ba, saboda wajibi idan ya zo ga sunna to wannan.